Laifina Ne. Babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin kuka nake faɗin, Allah na tuba, ya Allah ka yafe min. Tabbas na aikata babban kuskure, kuma tunda na aikata hakan na kasa samun natsuwa a raina. Shi kam kallo na yake, sai na ji ya riƙo hannuna ya ce, "Tima na, kin bani tausayi, kuma har kullum tausayinki nake ji a raina. Zan taimaka miki idan kika haihu mu yi aure, ko don abin da yake cikin cikinki." Da sauri na ɗago kaina na kalle shi na ce, "Taimako fa ka ce?" Kafaɗun shi ya ɗaga tare da faɗin, "Eh mana, taimakon ki zan yi." Murmushi na yi wanda ya fi kuka ciwo. Ina murmushi ina hawaye na ce, "Ba na son taimakon, kuma ba zan taɓa auren ka ba har abada." Hannun shi ya kai wajen breast ɗina yana faɗin, "Idan baki aure ni ba, to me zaki ce ma wanda kika aura? Wace amsa zaki bashi ta zubar da budurcinki da kika yi ga wani ɗa namijin? Shin kin san cewa namiji ya fi mace kishi kuwa? Ko kina da labarin mace da budurcinta take tunƙaho da alfahari a wurin mijinta? Shin kin san cewa budurci shine 'yancinki?" Da sauri na sa hannuwana duka biyun na toshe mishi baki ina kuka. Tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne, amma zuciyata da kunnuwana ba za su juri jin irin waɗannan kalaman ba, saboda duk abin da ya lissafa ban cika ko guda ba, kuma ba zan cika su ba har abada. Cikin kuka na ce mishi, "Wallahi Dr. Sagir, ba zan taɓa aure ba har abada. Ni na san duk namijin da ya aure ni, to ba zai taɓa samun abin da ka lissafa ba." Murmushin gefen baki ya yi lokacin da muka kawo daidai ƙofar gidanmu. Ni kam tun kafin mota ta tsaya na buɗe ƙofa na fice. A guje, ban tsaya ko ina ba sai ɗakina. Nan take mamanmu ta faɗo min a rai. Burin mamanmu shine ta ga ta aurar da mu lafiya ga mazajenmu. Babban burin mamanmu bai wuce ta ba mu tarbiyya ba. Yau gashi na kasance marar tarbiyya mai cikin shege, wadda duk wani mutum na ƙwarai yake ƙyanƙyami. Ni na san cewa duk namijin da ya san halina, to ba zai taɓa aurena ba. Don kuwa ko ɗan iska baya son ya auri 'yar iska. Ina cikin wannan tunanin ne na ji shigowar Gwaggo. Ai ko na yi saurin tashi zaune, ina goge hawayen da suka maƙale a idanuwana. Kallo na ta yi sosai, sannan ta ce, "Har kun dawo daga wajen awon?" "Mun dawo Gwaggo," na ba ta amsa a taƙaice. Fita na ga ta yi, ba ta daɗe ba sai ga ta ta shigo da kanta. Ta kawo min abinci har da nama a kai. Shinkafa da miya da nama. Ni kam duk yadda aka ƙawata abincin, amma ko kaɗan ban ji sha'awar abincin ba. Hasali ma haushi na ji abincin yana bani. Ko ba komai, na san cefanen Dr. Sagir ne. Ni kuma ba na son in ƙara cin wani abu da ya fito daga wajen shi. Kau da kaina na yi na ce, "Gwaggo, na ƙoshi." Abin da ya bani mamaki, sai na ji ta ce, "Halan kun je shagon cin abinci kun ci abinci ne?" Kaina na girgiza mata alamar a'a. Ita kam Gwaggo cewa ta yi dole sai na ci abincin, saboda kar mutane su ga na rame su ja mata zagi. Ni kam ganin ran Gwaggo ya ɓaci, shi ya sa na saki jiki na ci abincin sosai. Daman na daɗe ban ci abinci da yawa irin na yau ba. Kuma tun daga ranar ban ƙara ganin Dr. Sagir ba, sai bayan wasu 'yan kwanaki. A ɓangaren Dad kuwa, ji yake yi kamar ya shekara ɗaya ba tare da Mom ba. Hasali ma ko abinci ya kasa ci sosai, saboda tare suke cin abinci da Mom. Abun haushi kuwa, idan ya kira ta ba ta ɗauka, kuma idan ya je gidansu ba ta fitowa. A cewarta, shi ne sanadiyyar lalacewar ɗanta, gudan jininta, wato Dr. Sagir. Duk da cewa shi ma Dr. Sagir ɗin yana da babban laifi, amma ita kanta ta san Dad shi ma yana da laifi. Dalili kuwa shi ne, tun farko Dr. Sagir ya fito fili ya cire kunya, ya faɗa musu cewa shi fa aure yake so, amma Dad ya ƙi sauraron shi. Hakan ya sa son zuciya da ruɗin shaiɗan ya je ya afka wa 'yar mutane.
Har ya yi mata ciki. Duk da cewa ita ma Fati tana da laifi. Yau kam Dr. Sagir ne ya je gidan Mom da kanshi. A cewar shi baya son sanadin shi su rabu. A sanadin shi ba zai so ya raba auren ma'aurata kuma mahaifan shi ba. Kai tsaye ya shiga ɗakin da Mom take, duk da cewa yana fargaba akan tsananin fushin da take yi da shi. Amma yau ya sa ma ranshi dole sai ta sauko sun sulhunta, saboda fushin mahaifiyar shi babban tashin hankali ne a gare shi, ga kowa ma. Ita kam Mom tana ganin shigowar Dr. Sagir ta yi saurin ɗauke kanta, duk da cewa ta yi missing ɗin yaronta. Amma babban laifin da ya aikata ba za ta goyi bayan shi ba, saboda ita ma tana da ƴa mace. Bata san ya ƙarshen rayuwarta zai kasance ba. Duk da cewa a da ta goyi bayan Dr. Sagir da Dad, amma kam yanzu ra'ayinsu bai zo ɗaya ba. Shi kam Dr. Sagir yana zuwa bai tsaya ɓata lokaci ba. Ya durƙusa gaban Mom yana faɗin, "Mom, don Allah ki yi min uzuri akan abin da na aikata. Don Allah ki yafe min, ki tsaya ki saurare ni. Wallahi Mom, daga ni har Tima mun tuba, kuma ba za mu ƙara ba." Cikin fushi Mom ta ɗauki hannunta ta wanke Dr. Sagir da lafiyayyen mari, tare da cewa, "Sagir, ni kake cewa in yi maka uzuri? Yanzu idan muka je lahira kenan cewa za ka yi a yi maka uzuri? Wa iyazu billah. Uzurin zina fa, Sagir, kake nufi? Wallahi Sagir ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka aikata zina ba, amma yau kai ne da ɗan shege. Ka kawo mana jikan ɗan gaba da Fatiha." Mom bata ƙarasa maganar ba, sai ta fashe da kuka. Shi kam Dr. Sagir hankalin shi ya tashi sosai. Bai taɓa jin ya tsani cikin jikin Fatima ba sai yau. Bai taɓa jin rauni da nadama ba sai yau. Bai taɓa jin ƙyanƙyamin zina ba sai yau. Cikin ran shi kam tunani yake yi, yanzu inda cikin Fatima da aure suka same shi, ya yi imani da babu wanda zai kai Dad da Mom ɗin shi murna. Amma ina, ƙaddara ta riga fata. Nan take shi ma Dr. Sagir hawaye suka cika mishi idanu. Ba wai zafin marin da Mom ta yi mishi yake ji ba. A'a, zafin fitar hawaye daga idanun mahaifiyar shi yake yi. Kuma duk akan mummunan abin da ya aikata. Tabbas, yau ya yi nadamar abin da ya aikata. Lallai zina ba ƙaramin haramun ba ne. Tabbas, zina masifa ce. Masu aikata ta kuwa ba za su taɓa ganin ci gaba a rayuwarsu ba ma. Idan ka aikata zina, kusantar zina ma haramun ne. Cikin muryar shi mai rauni da alamar kuka, yana kusa ya ce, "Mom, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi na tuba, ba zan ƙara ba. Tabbas, yau ganinki a cikin ɓacin rai ya sa na tsani abin da muka aikata da abin da yake cikin Fatima. Mom, ki yi haƙuri da mummunan abin da na aikata. Ba zan ƙara ba. Kuma insha Allah ba zan bari jikanku ɗan gaba da Fatiha ya shigo cikin family ɗinmu ba. Saboda na san wannan jikan duk lokacin da kika kalle shi, ranki zai ɓaci. Kuma idan kina kallon wannan jikan, ba za ki taɓa manta mummunan abin da na aikata aka same shi ba. Don haka Mom, na yi miki alƙawarin yanzu zan je in zubar da cikin Fatima, duk da cewa an sa mashi rai. Amma sai na yi gunduwa-gunduwa da bebin. Ki bani nan da awa ɗaya." Yana gama faɗin hakan ya yi saurin juyawa. Mom kuwa da sauri ta riƙo mishi hannu, ta ƙara wanke fuskar Dr. Sagir da mari. Wannan karon mari har guda biyu ta yi mishi. Cikin fushi ta ce, "Ban taɓa sanin baka da imani ba sai yau. Wai ina iliminka? Oh, duk ya zama na banza kenan. Lallai yau na san cewa kai babban jahili ne. Kana nufin yanzu za ka iya zubar da ciki? Ciki ɗin ma wanda aka hura mishi rai? Yanzu za ka iya yin gunduwa-gunduwa da abin da yake cikin Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagir, ka yi nisa ba ka jin kira." Da sauri ya ce, "Mom, fushinki a gare ni babban tashin hankali ne. Mom, ina son ki. Zan iya rabuwa da kowa da komai a kan ki ci gaba da ɓacin rai. Ciki kuwa har da cikin jikin Fatima.
Allah sarki ɗa da mahaifi. Sai Allah. Nan take Mom ta ji tausayin ɗan nata ya kama ta. Bata san lokacin da ta jawo shi ta rungume ba tana hawaye. Hakan da Dr. Sagir ya gani ba ƙaramin farin ciki ya ji ba a ran shi. Kasancewar ya ga mom ɗin shi kamar ta sassauto daga fushin da take yi da shi. Ita kuwa mom cikin disasshiyar murya ta ce, "My son, ban yarda ka zubar da cikin Fatima ba. Ina so ka sani, laifin da ka aikata wajen samun cikin Fatima, to laifin zubar da cikin ya fi yawa akan zinar da kuka aikata, kuma hakan zai sa in yi fushi da kai, fushi na har abada, idan ka zubar da cikin Fatima." Da sauri Dr. Sagir ya ce, "Mom, duk yanda kike so haka za a yi. Na gode sosai." Mom kuwa cikin tuhuma take cewa, "Wai ina Fati take? Yanzu mamanta kuwa ta haƙura?" Shi kam Dr. Sagir sunkuyar da kanshi ya yi. Ya faɗa wa Mom duk abin da yake faruwa har rasuwar mamanmu. Duk babu abin da ya ɓoye wa Mom. Nan take fuskar Mom ta nuna damuwa. Jikinta ya yi sanyi, tausayin Fati ya kama ta. Bata ɓata lokaci ba ta ce ma Dr. Sagir, "Yanzu ina Fatin take? Da yake haka take kira na da Fati." Shi kam Dr. Sagir kai tsaye ya ce mata tana gidan wata gwaggo. Babu ɓata lokaci Mom ta bashi umarnin ya kai ta gidan gwaggo. Ni kam lokacin ina kwance cikin ɗaki ina faman tunanina, sai sallama na ji ana yi, kuma sai na ji kamar na san muryar. Kamar an tsikare ni na yunƙura na tashi, na zo ƙofar ɗaki. Ai ko sai ganin Mom na yi, ita da Dr. Sagir. Ni kam tsaye na yi ina kallonta, kuma ina mamakin zuwan Mom gidanmu. Ita kuwa Mom a hankali ta ƙaraso inda nake, ta riƙe hannuna. Ni kam kallon idanunta na yi, sai na ga kamar za ta yi kuka. Hakan ya bani damar fashewa da kuka na faɗa jikinta. Muna cikin haka sai ga Gwaggo ta fito. Ganin Dr. Sagir ya sa ta saki murmushi tana gaishe da Mom. Don ko ba a faɗa ba, ta ga tsakanin kama da Dr. Sagir. Bayan Gwaggo ta yi mata iso a ɗaki, a nan Mom ta yi ma Gwaggo ta'aziyya, ni ma ta yi min, sannan ta ƙara jajanta mana akan abubuwan da suka faru tare da ƙara ba wa Gwaggo haƙuri. Bayan nan kuma ɗakina ta shigo, tana ƙara yi min ta'aziyya, sannan ta ƙara yi min faɗa akan mummunan abin da na aikata. Ta ƙara yi min gargaɗi akan kar in ƙara aikata zina, kuma ta faɗa min cewa duk abin da ɗa namiji ya yi ado ne. Bayan wata 4, ni kam yau na tashi da ciwon mara sosai, don a gaskiya ban taɓa jin ciwon mara irin na yau ba. Don haka da sauri na tashi na shiga ɗakin Gwaggo, amma abin haushi ba ta nan. Ni ban ma san fitarta ba. Haka na wuni da ciwon mara. Sai wajen ƙarfe 10n dare sannan Gwaggo ta dawo ta same ni cikin halin ciwon mara. Ita kam Gwaggo ta dage na dame ta da raki da kuka ina roƙon ta taimaka min. Sai cewa ta yi ita ta gaji, in koma ɗakina, idan Allah ya kai mu da safe sai ta kai ni asibitin. Haka na dudduƙa na koma ɗakina. Amma ina shiga na ji azaba ta ƙaru. Ni kam mamanmu na yi ta kira, daga ƙarshe na dawo kiran Allah. Amma duk da haka ciwo sai ƙaruwa yake. Ni kam azaba ta yi yawa, kukan ma na kasa. Ashe kuka yana samun guri ne? Da ƙyar na ɗaga kaina na kalli agogo, sai na ga yanzu 12n dare. Hankalina ya tashi sosai, ganin da sauran lokaci kafin gari ya waye. Da sauri na lalubo waya na kira Dr. Sagir, duk da cewa ya ɗauka, amma na kasa magana. Sai cewa nake yi, "Ka taimake ni, zan mutu." Daga nan ban san yadda aka yi wayar ta suɓuce daga hannuna ba. Ai ko cikin ikon Allah sai gashi ya shigo gidanmu jikin shi har rawa yake yi. Da haka muka wuce asibiti, ba tare da Gwaggo ta sani ba. A asibiti ma likitoci sun yi iya ƙoƙarinsu don su ga cewa na haihu, amma abin bai yiwu ba. Daga ƙarshe suka ce CS za su yi min. Hankalina ya tashi sosai da na ji maganar CS. To masu sauraro, bari mu dakata.